Kai dalla ma na rabu da ni, dalla can ba ruwan ka, banni na faɗa. Abin da yake cikin raina ba zan faɗa ba? Ai ba tsoronta nake, wallahi sai na faɗa. Ba ruwanka. Wannan abin ai da ni ya faru ba da kai ba. Labari zan baya abin da ya faru da ni. Abin da ya faru da ni shine zan amayar da abin da yake cikin raina. Saboda ta wannan damar bidiyo na zai kai inda nake so ya kai. Yawwa! Kun san me yake faruwa? Baiwar Allah ce muka haɗu da ita a TikTok. Ta min DM ta ce, "Dan Allah Kilishi, namba ɗinka." Na ɗau namba ta na bata. Na duba followers ɗinta wajen 1 miliyan. Sai na ya follow, ta follow ɗina ne follow back. Muna chatting, muna gaisa rimi rimi kamar abin arziki. Muna fa gaisawa ta arziki da ita. Ta ce, "Dan Allah dama wani taro ne nake so zan gayyace ka." Na ce, "To ba matsala, in lokaci yayi ki gaya min, ni kuma insha Allah zan amsa gayyatar ki, zan zo, ai ba wani abu ba ne." Muka ciniki ne, ta ce birthday za a yi na ƙawarta a garin Kaduna. Don haka ina so zan gayyace ka Kaduna ka zo birthday ɗin nan. Rimi rimi na amsa matan nan, na shirya. Ta mun komai, ta lissafa duk abin da nake buƙata da hotel da zan kwana, duk aka yi mun wannan. Don wannan ta yi jinjina, wannan ne mata jinjina. Ina zaune na shirya, lokacin birthday yayi zan fita birthday. To sai kawayen ta biyu suka zo suka samu a hotel ɗin da muke. Da ta zo ta same ni, sai wasu suka ƙara zuwa guda biyu. "Kilishi namu, kana burge ma, abubuwan da kake suna burge, muna kallon fina-finan ka, waye waye." Duk na ce na gode, Allah saka da alkhairi. A'a, sai wata ta shigo, an mata makeup, ta shigo ɗakin, sai ta shigo sai ta ce, "Kilishi, ya haka, me zan gani? Kai maza maza ka fara kiran waya." Na ce, "Kiran waya kuma fa?" Ta ce, "A'a, kamar ya mu ba amfani da muka kira ka kai mana a birthday ɗin nan, an ce kana da mutane ne a Kaduna, shi yasa muka gayyace ka birthday ɗin ka fara kira mana su."